Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan kuma tsohon mataimakin gwamna na jihar Bayelsa ya musanta maganar da mawaƙin nan Femi Kuti yake yi a kansa, yayin da yake iƙirarin hukumar EFCC ta kira tsohon shugaban ƙasan don tana zarginsa da sha'anin kuɗi, tana tuntuɓarsa, yayin da shi tsohon shugaban ƙasan kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Bayelsa ya fito ya musanta zargin a kansa, yayin da yake iƙirarin shi fa hukumar nan ta EFCC ba ta taɓa gayyatarsa ba har ka yanzu. Masu sauraron mu, kuna sauraron takaitaccen labari ne daga Algaita Mix TV. In kuna tare da mu, sai ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa. Masu sauraron mu, ku biyo mu a shirinmu na gaba.